Kwai cikin ƙaya, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Kusan a tare suka farka daga barcin da ya kwashe su. Sai dai yanda Shahuda ta ci karo da fuskar Jawad sai zuciyarta ta shiga yi mata wasuwasi. Ya sauka akan gadon ba tare da ya ce da ita uffan ba. Bayi ya shiga, ta miƙe da sauri ta bi bayansa. Sai dai a mamakinta ya rufe ƙofar bayan. Dan bugawa sai kusan sau uku yana jin ta lokacin yana ƙoƙarin haɗa ruwan wanka, amma sai ya share ta kawai tamkar bai ji ba. Dole ta haƙura saboda motsin fara wankansa da ta jiyo. Me ke damunsa kuma? Ta faɗa a fili cike da mamaki. Kujerar gaban miro ɗinta ta ja. Ta zauna. Bayan wasu mintuna kusan 20 sai gashi ya fito yana tsana jikinsa da tawul. Yanzu ma dai fuskar babu walwala, bai kuma kalli sashin da Shahuda take ba. Ya wuce wajen kayansa. Jallabiya ya ciro a durowa ya juyo zai saka, suka haɗa idanu da Shahuda da ta kafe su da idanu. Janye nasa idan yayi kamar bai ganta ba, sai da ya saka jallabiyar a jikinsa ne ya ƙara so gaban miro ɗin yana ɗaukar turare zai fesa. Ke ba za ki tashi ki wanka ba ne ba ki zo ki yi sallah? Shiru kamar ba za ta tanka ba, sai kuma ta sauke numfashi tana miƙewa. Gabansa ta matso kamar za ta shige jikinsa, ya ɗan matsa baya kaɗan yadda za su samu tazarar da ta matsi. Hmm, ta faɗa cikin kafesa da ido, muryarta a raunana ta ce, "Baby, ya na ga ka canza daga tashin mu, na ga cikin farin ciki muka shigo gidan nan." Turaren hannunsa ya ijiye ya juya zai tafi ba tare da ya bata amsa ba. Saurin riƙo hannunsa ta yi, bai juyo ba, sai dai a hankali ya furta, "Kar ki ɓata lokaci, sallah zan je." Dole ta sakar masa hannu saboda fisgar da yayi, har ya fice tana bin sa da kallo. A tsakiyar falon ƙasa ya tsaya ba tare da ya kalli ko ina ba a cikinsa ya ce, "Ki fito, idan kuma kika bari na fito da ke wallahi sai kin raina kanki." Mamaki ya kama ni dan ni dai bilinku ban ga alamun mutum a falon ba, amma maganar Jawad ta saka ni waige-waige a raina, ina tunanin ko aljini ya gano. Kamar da wasa kuwa sai ga ɗaya daga 'yan matan gidan nan ta fito daga ƙasan bene jiki na rawa. Fitowar ta yi daidai da sakowar Shahuda da ta yi tunanin Jawad ya fice. Jikin Amra sai bari yake yi dan bata san ta yaya Jawad ya ganta a falon ba tunda ta riga su shigowa shi da Shahuda. Jiyowa ya kalle ta da rannin idanuwansa masu firgitarwa, ya mata kallon saƙon biyu ya janye yana kallon Shahuda da ke tsaye jikinta sai tsima yake dan tsoro, dan bata yi tunanin Jawad zai ga Amra ba. Murmushin takaici ya saki, launin idon suna sake yin duhu. Ya nuna kansa cikin ɗacin da yake ji a zuciyarsa yana faɗin, "Ni kika kira mu wata ta ga yadda zan yi kwanciyar aure da ke Huda, saboda kawai ki burge su akan ina miki duk abin da kike so ko? To ga ta nan, sai ki zauna kafin na dawo masallaci ki ida. Sannan ki ida sanar mata duk abin da ya faru a cikin ɗakin da bata gani ba." Ya mai da kallonsa ga Amra, ita ma tana tsaye tamkar za ta yi fitsari a wajen dan firgita. "Ke kuma yanzu na san kin yarda ina bin dukkan abin da take so ko? Tunda na amince mata ta zubar da ciki ta kuma gigita da salanta a gaban ki wanda yasa nake koma mata soko." Ya murmushi irin mai nuna tsantsar takaici ɗin nan. Kasa ci gaba da musu magana ya juya ya fita zuwa masallaci. Wasu hawaye masu ɗumi suka gangaro a fuskar Amra. Lallai ta ji kunyar abin da ta aikata yau, ta kuma yi nadamarsa. Bata san me yasa ta biye ma Shahuda ba. Yanzu da a ce yaya Jawad din bai farga da ita ba ya kuma biye ma Shahuda a falo din tamkar yadda ta so, da ta kasance azzaluma dan da fa sai ta ga komai na sirrin su. Dafa kafadar ta da Shahuda ta yi ne ya katse mata tunani, ta kalle ta cikin takaici tana janye hannunta. A zatanta za ta ga nadama a idanun Shahuda akan abin da suka so aikatawa, amma sai ta ga sabanin hakan. Cikin dariya Shahuda ta ce, "Wai wannan faɗan nasa yake makuka tab, amma baki da wayo, mutumin da a gaban ki ya koma min ƙaramin yaro shine mazuransa yanzu za su daga hankalinki. Wallahi na so ya biye mun ki ga abin dariya, ashe shegen idan sai ya hango ki ni." A harziki Amra ta daga ma Shahuda hannu, "Ya ishe ki haka malama, ni wallahi ban ma san baki da wayo ba sai yanzu da na dawo cikin hankalina. Ban san me ya lulluɓa gani na ba har na iya yarda na ga abin da zan shekara dubu ina nadama." Shahuda, wannan ba wayewa bace ba. Dan Allah ki dawo akan kyakkyawan tunani na mutanen ƙwarai masu riko da addinin Allah. Yanzu dan kai fa ki burgina kika jawo ni na zo na laɓe dan na ga yanda kike mai da yaye Jagwal kamar ba shi ba a shimfiɗa. Sirrin ku, inna lillahi, na shiga uku ne Amra. Wallahi na so tafka kuskure kam yau a rayuwata. Da gudu Amra ta fice daga falon tana kuka. Shahuda da jikinta ya so yin sanyi, amma zuciyarta da ke dora ta a shawarar banza ta yi saurin bijiro mata shaidaniyar shawarar da take bata. Sai ta yi dariya tana taɓa baki a fili ta ce, "Sun wani da mutane da maganar sirri sirri, uwar me sirri a nan? Wai ma shegiyar yarinyar na Amra da BF ya fi 30 a cikin wayarta take faɗar kallon mu ni da BF zai sa ta nadama.
Aikin banza kawai. Ni wallahi dama na yi mamakin yadda ya biye min cikin sauƙi, mutumin da idan ina buƙatar sa sai ya gama yankwala ni kafin ya bani haɗin kai, amma ɗazun dandanan sai gashi ya miƙa wuya kamar yau ya taɓa sani na. Munafiki kawai. Ta ƙara maganar da juyawa ta koma ɗakinta. Dukkan abin da ya faru tsakaninsu da Jawad sai da suka sanar ma Hajiya Humaira, mahaifiyar Shahuda. Ba ƙaramin tashin hankali ne ya riske ta ba jin wai Jawad ma ya ba ma Shahuda goyon bayan ta zubar da ciki. To me kenan, me yake nufi? Baya son ya haihu da ita ko kuwa haihuwar ce gaba ɗaya baya so? Ba su da mai ba su amsa, shi yasa suka shiga dogon tunani wajen tattaunawa da juna. Har ma suna tunanin ko dai Jawad raina musu wayo kawai yake yi. Anya ko bai san wani abu ba game da shirinsa a kansa? Gashi Allah ya ba su lusarar diya da ba ta fuskantar komai na rayuwa sai wawanci. Dole ne su san abin yi akan Shahuda kafin ta aikata zubar da cikin nan, su kuma sake taku akan murɗaɗɗen halin Jawad da duk bin kwankwantanka baka isa gane inda ya so ba ya dosa ba kai tsaye. Bayan an idar da sallah ne Jawad ya shigo gidan, kai tsaye ɗakin sa ya nufa. Shirin ba ta yi bai wani jima ba ya fito riƙe da takardu guda biyu a hannunsa. Ɗakin Shahuda ya shiga da sallama a kansa a ƙasan makoshi. Bata amsa ba dan dama tun ita ba ma damun ta sallamar ta yi ba, idan kuma an yi mata bai zamar mata tilasta amsa ba. Tana tsaye cikin ƙananan kaya, siket da riga masu kyau, yanda siket ɗin yake har ƙasa ne ya tabbatar masa da shirin fita take yi. Don sam Shahuda ba ta jin kunyar fita anguwa da duk suturar da ta tare gabanta. In dai ka cire waɗanda ta san sun yi ƙananu da yawa, amma ita dan ta saka wando da riga ma ta yana ƙaramin gyale, wannan ba damuwar ta ba ne. A ganin ta ai ta yi shigar mutuntawa ma. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta don haushin abin da ya mata gaban Amra ya sa ta jin haushinsa. Shi ma halin koyan kula ya nuna akan ta ijiye takardun hannunsa saman teburin gaban gadon tare da biro a tsakiyar su. Duk da ta gani sai bata kula sa ba. Jakarta ta rataye a kafaɗa, fuska a ɗaure ta ce, "Ina kuɗin? Zan je wajen dakto don wannan cikin yau ba zai kwana a jikina ba." Bakin sai taɓe yana mata wani kallon banza, ya taku biyu, gira ɗaya ya ɗage yana jin tsakin da ya shigar mata har kasan zuciya. "A tunaninki ni ma wawa ne irin ki? A haukar ki na yarda azub da cikin ne da gaske? To lalle har yanzu ke ba gidaciya ce. In har magana ta a gaban su zai sake aminta da ni har haka." Huda, gane ainihin Jawad abu ne mai matuƙar wahala ga kowa, ko ke da kika yi kusanci da ni na kusan watanni 8 baki iya fara nazartar komai game da ni ba balle su. Haha, tunanin Jawad kullum bambanta yake da na kwa. Wannan takardun biyu, ɗaya ta cak ɗin kuɗi ce, ɗaya kuma babu komai cikin ta, tana jiran abinci ne. Idan har kina kan bakanki na zubar min da ciki, ba zan hana ki ba. Ki faɗi adadin kuɗin ma da kike buƙata, zan rubuta miki, ki je ki zubar, amma fa za ki zubar da shi ne ba da igiyar aure na akan ki ba. Idan kuma kin shirya barin sake haifa, kina da lasisin ci gaba da rayuwar aure na da Muhammad Jawad Abdulaziz Yusuf kenan. Zaɓi ya rage naki. Kafin na dawo sai na ji bayani akai. Yana gama faɗa ya ficewarsa ya bar ta tsaye tamkar wata gunki. Bilkisu, hannunta da ya sauka jikina ne ya sa ka duhu mamaye ganina. Yanda Bilkisu ta ja wani nauyar numfashi lokaci ɗaya ne ya saka uwar gida da ke a fusace kallonta. Hannunta ta janye daga jikin Bilkisu tana maida saman fuskarta, san ba ta numfashi. Uwar gida ta ja tsaki tana sauka a gadon, ruwa mai sanyi sosai ta ciro a ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin, ta ɓalla murfin ta watsa ma Bilkisu. Nan nauyar numfashi Bilkisu ta yi. Na buɗe idanuna da ƙyar bayan fitar numfashi na da ya fara nisa daga gangar jikina. Akan uwar gida da ke gaba na tsirara na sauke su. Na yi saurin maidawa na rufe. Jikina na wani irin azabar rawa. Jin motsin za ta sake dawowa kaina ya saka ni tashi cikin azama, ina matsa jikina da kare kirjina da ta yaga rigar ya fita fili. Cikin muryar ta mai razanarwa ta ce, "Wace ce ke? Waye turo ki cikin mu?" "Wallahi babu wanda ya turo ni gare ku sai kaddarar rayuwa. Dan Allah ki rufa min asiri ki bar ni na tafi. Wallahi bana buƙatar aikata wannan abun a rayuwata. Na miki alƙawarin har duniya ta tashi babu mai jin sirrin ku a baki na, Hajiya." Wata dariya ta saki tana matsowa jikina, murya ƙasa ƙasa tamkar mai raɗa take mun magana. "Yan mata, wa ya faɗa miki muna tsoron sirrin mu ya fita ne? Hakan ba matsalar mu ba ne. Ki sa a ranki kamar yadda kaddara ta kawo ki cikin mu, ita ce za ta wajabta miki zama da mu. Kina da sura mai kyau da zaki mori lokacin ki. Mata na biyar da na aura, na kuma yi alkawari daga su ba zan sake auren kowa ba. Sai dai ɗanɗano, amma ganin ki yasa na ji alkawari na ba zai yi tasiri ba. Don tun jiya da na ganki kika kwanta min a rai, da tsantsar kwaɗayin ki na kwana a daren jiya. Ki kwantar da hankalinki, jiyar da ke daɗi tare da mallaka miki dukiya mai tsoka da sai kin wuce matsaranki. Son ki da nake na gaskiya zai hana ni miki fyaɗe, duk da ko kin ɓata min rai da maganganun da kike faɗa ma yarana. Da wata ce ba ke ba ta aikata hakan, wallahi sai na kashe ta, amma ke ba zan yi haka ba, ba kuma zan yi mu'amala da ke ta ƙarfi ba."
Zan bi ki a hankali har ki saki jikinki da ni, ke ma ki so ni, don haka daga yanzu kin dawo zama sashi na. Rintsa idanuna na yi da ƙarfi, hawaye masu zafi da na tara a cikinsu suna rige-rigen fitowa. Ta janye jikinta daga gare ni. Tana sauka riga mai igiya na ga ta ɗauka ta saka ma jikinta. Ta buɗe ɗakin ta fita tana faɗin, ki buɗe durowa ɗin nan, duk nau'in kayan da kike buƙata zaki samu a ciki. Kar na dawo na sami ki kina wannan kukan, dan na tsani kuka. Suna na uwar gidan farin ciki, buri na kullum na saka duk wanda ya rabe ni farin ciki kawai. Har ta gama babatunta ta fice ban kalle ta ba. Na kwashi kusan mintuna 10 ina kukan nawa tare da sun sambatin yadda kullum duniya ta ke garawa da sabon salo mai saka rudani. Maimakon haske kullum duhu nake sake gani, maimakon fahimta kullum toshewar basira nake sake gamo da shi, maimakon canji kullum tsanani nake sake gamo da shi. Maimakon ci gaba kullum ci baya yake zo ma rayuwata. Shin haka rayuwata za ta kare kenan? Na sake fashewa da wani irin kuka mai cin zuciya. Ji nake tamkar na ma kashe kaina ko zan huta ne. Ban sake ganin ta ba don bata sake shigowa ɗakin ba. Ni kaɗai na wani a cikinsa. Na yi yunkurin fita amma na ji an kulle ni ta baya. Sai wajen ƙarfe 2 wani saurayi ya kawo min abinci. Ni ban ma taɓa ganin sa a gidan ba, bai min magana ba, ban masa ba. Ya ijiye ya juya ya fita abinsa. Ina ji ya sake kulle ni ta bayan. Ko kallon inda abincin yake ban yi ba, don ni yanzu komai na gidan kyankyaminsa nake yi wallahi. Tunda na san kuɗin siyan komai ta hanyar wannan ƙazantar suka same ta. Gadon matuni na sako na dawo ƙasa na zauna, amma sanyin tiles da ke shiga ta yasa na kasa jurewa, na miƙe na koma saman gadon na zauna. Yunwa da kishirwa duk sun gallabe ni. Rabona da abinci tun jiya da safe da su yar ɗaba suka takura na ci indomi ɗinsu. Babu abin da ke tada ni zaune sai salloli har zuwa dare, kuma ban sake jin motsin kowa ba a gidan. Sai bayan isha'i saurayin ya kuma kawo min abincin dare. Ya ɗauki kwanukan rana zai fita da su, sai ya ji su da nauyi, alamar ban ci abincin ba. Ya dan kalle ni da mamaki kamar zai yi magana, sai kuma na ga ya share ya ɗiba kwanukan ya fita abinsa. Na daren ma da ya kawo kin ci ne, haka na kwanta abina da yunwa, don har na fara sallar don rashin ƙarfin jiki ya sa na komawa na kwanta. Don na kasa tsayuwar na koma yi a zaune shi na sai na fara ganin jiri. Dole dai na haƙura gaba ɗaya na zuya a tsakar ɗakin, barci ya awon gaba da ni ba don na shirya ba. Da asuba da na farka da ƙyar na iya gabatar da sallar asubahi, ina zaune ina addu'a uwar gida ta shigo. Bata ce da ni komai ba, ta wuce ciki. A gabana babu kunya ta cire kayanta ta ɗaura tawul ta nufi ban ɗaki. Ba ni da damar fita a ɗakin tunda a kulle yake, hakan yasa na mai da kallo na ta inda ba zan ganta ba ko da ta fito. Ta jima a cikin bayan kafin ta fito. "Baby na, kin tashi lafiya?" ta faɗa cikin salon yaudara. Ba ƙaramin ɗaci ne ya mamaye zuciyata ba, hakan yasa ne banza da ita ban amsa ba. A mamaki na sai na ji ta yi murmushi mai sauti ta ce, "Kar ki bar wata ƙofa da za ta saka rai na fara zafi akan ki, kin ji? Ina son ki ne shi yasa kike samun sauƙi daga wajena." Daga wannan maganar bata sake tanka min ba, ta yi shirin ta cikin shiga ta alfarma tana ta zuba kamshi, sai ka ce ba ita ce shugabar shedanan nan ba. Gaban kwanukan abincin jiya ta je ta buɗa, ganin fanci ba ne yasa ta faɗin, "Kai kai kai, wai bayan kuntata miki har ma horon yunwa kike ma kanki? Rufa min asiri kar wannan kyakkyawan jikin da na ɗora min buri ya lalace matata." Babu shiri na juya na kalle ta da tsagwaron mamaki akan fuskata. Wannan matar lalle zuciyarta ta riga da ta gama bushewa. Idanuna da suka yi nauyi kawai na ɗan lumshe na mai da kaina an jingina da gadon. Kamshin turarenta da ya yawaita a hanci na da motsinta ya sa ni tabbatar da tana kusa da ni. Hakan ya sa ni ki buɗe ido, ta ko kama hannuna tana murzawa cikin wani salo na shaidanci. "Haba biyar mata, ki yi haƙuri haka nan dan ba za ki taɓa kufuta daga gare ni ba. Na rufe dukkan ƙofofin da hakan za ta iya faruwa ma, ki cire komai a ranki ki ba da kai bori ya hau kinji. Idan ma tsoron shiga wuta kike yi, ai kafin tsufa ya zo mana za mu bari ko?" A hankali na buɗe idanuna saboda jin furucinta na ƙarshe, ba tare da na shirya ba na sakar mata murmushi ina kaɗa kaina a hankali. Ban so mata magana ba tsawon zaman da zan yi da ita, amma a wannan gabar sai na kasa jurewa hakan. "Hajiya, wa ya faɗa miki ana ma Allah wayo ne? Wa kuma ya baki albishir sai kin tsufa zaki mutu?" Hannuna ta saki da sauri tana yar dariya. Ta miƙe, "Hun ustazu, sauri nake, ajiye waɗannan tambayoyin naki kin ji, ki daure ki ci abinci, zan je anguwa na dawo, don gobe ne za a mana baiko ni da ke, sai kuma a tsaida ranar da za a ɗaura mana aure." Da kallo kawai na iya binta har ta fice, ina ji ta sake kulle ni. Sau na nemi hawaye na rasa a idanuwa na, kuma ko kukan zuci ma na kasa yi. Ina nan zaune ni ba mai tunani ba kuma ba gunki ba, har hasken rana ya buɗe sosai. Saurayin da ke kawo min abinci ya shigo ɗauke da tire a hannunsa, yanzu ma bai min magana ba ya ijiye tiren ya ɗauki abincin daren jiya ya Fice abinsa. Ni ma kala ban ce masa ba, don maganar da uwar gida ta ambata min akan baikon nan ta toshe dukkan tunanina. Ni Bilkisu mace yar uwata take danganta ni da aurenta. Na faɗa a fili ina mai da kaina na kwantar a jikin gadon. Inda ciki na ke murɗawar yunwa ya sa jin ya kamata na ci abinci ko da kaɗan ne. Taron da saurayin ya ijiye na jawo gabana na buɗe kular farko, farfesu ne na naman kai, sai ɗaya kuma soyayyar doya da kwai, sai ruwan shayi a ƙaramin flas. An zuba kayan shayin cikin kofi da aka ɗoro a tiran. Takarda mai rubutu da aka shimfiɗa akan tiran ɗin ita ta ja hankali na. Na ja kular da aka ɗora ta lulluɓe kusan rabin ta gefe. Allah ya sa kin iya karatu. Kar ki yi abin da wani zai fahimta akan takardar nan. Dan ɗakin nan akwai CCTV a ciki. Abin da na fara cin karo da shi kenan a rubuce. Hakan ne ya saka ni nutsuwa na ci gaba da ƙoƙarin haɗa shayi a kofin, ina bin sauran rubutun ƙasan ina karantawa. Na miki alƙawarin zan taimake ki saboda baki dace da zama a wannan gidan ba. Uwar gida mahaifiyata ce. Ina son ki saki jikinki da ita. Duk abincin da na kawo miki ki ci sa, don wallahi ba zan cutar da ke ba. Insha Allahu gobe idan mun kai da rai zan kuɓutar da ke a wajen bikin baikon shedancin da ta ambata miki. Dan in har zaki ci gaba da kuntata kanki ba za ta bari ki fito a ɗakin nan ba. In kuma har kina a ciki ba za ki samu damar barin gidan nan ba. Sakin jikin da zaki yi kamar kin amincewa buƙatar ta ne kawai zai taimaka mana. Ban san wani nan nauyin numfashi ya subuce mana ba, na share hawayen da suka kwaranyo min. Cikin sauri na zuba abinci na ci kamar yadda ya shawarce ni, na kuma tashi na shiga wanka. Durowan tata na buɗe, na ɗauki doguwar riga baka na saka. Ina nan zaune kusan 12:30 saurayin ya zo ɗauke da wani abinci. Na yi mamaki don ba a irin wannan lokacin yake zuwa ba, sai dai zuciyata ta bani yana son fitar da rubutun da ya yo min ne. Tattara kwanukan safen yayi cikin wani dabara ya min magana da idanu da ke tabbatar min da abin da ya rubuto. Yanzu ma da ya fita dai sake rufe ni yayi, ban ci abincin ba har sai da na yi sallar zuhur. Zuwa yanzu na ɗan ji ƙarfin jikina, na gama. Babu jimawa uwar gida ta shigo sosai, mamaki na karanto a fuskarta, gani na ba a yanda ta bar ni ba. Ta dire jakar hannunta tana faɗin, "Baby, ke ce kuwa?" Cikin danna ɗacin da nake ci na kalle ta da murmushi a fuskata. "Ni ce Hajiya. Bayan fitar ki nayi nazari akan maganar ki, sai na ga mato idan na matsawa kaina burin ku ina zan je? Na amince da buƙatar ki kawai." Shiru uwar gida ta yi kamar bata amince da magana ta ba, sai na ga ta nufi wata ƙofa, ashe nan ma ɗaki ne. Kusan mintunan ta 10 da shiga ta fito. Babu tsammani na ji ta rungume ni tana murna sosai. Tun daga haka sai uwar gida ta yi ta nan nan da ni kamar za ta maida ni ciki. Tana yin wanka ta ja hannuna muka fito falon. Falon nan ya haɗu haɗuwar da idan na zauna misalta shi ma ɓata lokaci ne. Zuwa dare na sake gazgata maganar saurayin, don kuwa ta gama amincewa da ni, har da zaunawa tana ƙara bani sirrukan arziki da ke cikin harkar tasu. Ni dai jin ta kawai nake, ina sake neman tsarin Allah da sharrin ta a zuciyata. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.